Su tafi suka yi karo da Larai, abincin su ta basu suka ansa suka yi mata sai da safe. Tun daga wannan ranar da na mari Hajiyar Dubai, Hajiya Sara ta fita daga harkata. Ni kan dama haka nake so, na saki jiki ina yin duk aikin cikin gidan da za a saka ni. Inda tashi tafiya zan taho da abinci mai uban yawa, shi za mu ci ni da Umma mu ƙoshi abinmu. Duk wata fargaba yanzu bani da ita sosai. Burina yanzu bai wuce wata yayi a bani kuɗin aiki na a gidan Hajiya Sara ba, na biya kuɗin sukul. Don tuni Jidda ta koma sukul ba tare da ta gaya min wanda ya biya mata ta koma ba. Dan da dai na san wani maƙwabcinsu ne yake biya mata, amma na san ya daɗe baya gari, yanzu bare ya biya mata. Tabbas na lura Jidda ta fara sauyawa ba yadda na santa ba. Yanzu ko gidan Hajiya Sara muka je ba ta yin aikin komai. Muna zuwa ma nake neman ta na rasa, kuma in zan taho wani zubin sai ta ce na yi gaba, ita ba yanzu za ta taho ba. Haka na ci gaba da zuba Jidda ido, na daina shiga harkar ta. Ana ba mu kuɗin aikin mu 20,000 aka bani, ita ko Jidda ban san nawa aka bata ba. Na biya kuɗin makaranta ta, sannan na siyo mana kayan abinci da yawa, na ɗinka mana hijabai ni da ummata iri ɗaya. Sauran canjin da duka da suka ragu na ɓoye mana su saboda halin rayuwa. Haka na ci gaba da zuwa school, idan na dawo na je gida Alhaji Gali aiki. Shawara muka yi da Umma akan ɗaya ɗakin da ke cikin gidanmu mu saka haya. Ai kuwa muka samu wata mata da mijinta ya rasu da ‘yarta guda ɗaya matashiya suka kama ɗakin. Inna Zulai tana da mutunci sosai, muna jin daɗin zama da ita. Haka nake tafiya ta na bar Umma na hankali kwance. Yanzu burina kawai shine na fara buga waƙa. Dan na je wani studio na tambayi kuɗin da zan biya, suka ce 10,000 zan bada. Da haka na ƙudura a raina akan kuɗin da za a bani na gaba, to waya zan siya sannan na buga waƙa. Jidda yanzu ta yi wuyar gani kwata-kwata, na daina ganin ta ko a gidan Alhaji Gali. Haka a school ma kwata-kwata ba ta zuwa. Cikin raina na ƙudurta yau zan je gidansu na ga ko lafiya. Ina da daga school na ce wa Raihan ‘yar gidan Inna Zulai ta zo ta raka ni gidan su Jidda. Muna tafi muna hira har muka ƙaraso ƙofar gidan su Jidda. Wata mota na gani a ƙofar gidan wacce baka ganin na ciki amma shi yana ganin ka. Can na ga an buɗe an fito, Jidda ce ta fito sanye cikin wasu tsumammun kaya, riga da siket, hannunta ɗauke da wata ƙatuwar leda tana murmushi. Can ɗaya ɓangaren shi ma aka buɗe, sai ga Alhaji Gali ya fito yana murmushi. Ni dai mutuwar tsaye ina kallon su, cikin zuciyata ina cewa lallai Jidda kin gama ɓata wayonki, dama wannan rayuwar ta koma yi shi yasa ta yi wuyar gani. Tabbas wanda da Allah ya nuna min abin da kika koma yi. Juya nan ina cewa Raihan taho mu koma gida kawai. Nabila tun da ta dawo gida ta shige ɗaki ta kwanta. Tunanin canjawa da Jidda ta yi ta shiga yi. Tabbas ta san ba lallai in Inna Jidda ta san halin da take ciki ba. Amma dole za ta shirya ta je ta samu Inna ta sanar mata halin da Jiddar take ciki. Muryar ummanta ta ce tana mata magana. Nabila, wai lafiya kuwa? Na ji ki shiru tun da kika dawo daga gidan su Jiddar. Nabila tana daga kwance ta ce, Umma na wallahi na gaji sosai ne shi yasa na kwanta. To ya kamata ki fito ki yi sallah ki ci abinci sai ki kwanta ɗin. Nabila tana fashi sallah amma bata gaya wa ummar su ba, kawai ta ce mata to. Jidda ta ga Nabila lokacin da ta zo ƙofar gidansu, amma ko a jikinta ta shige gida abinta tana jin wani nishaɗi. Ko da shigarta ta samu yaya Sa'ade da innarsu suna hira, ta musu sallama. Amsa suka suna mata sannu da zuwa, dukkansu suna sane da irin rayuwar da Jiddar ta sauya. Amma sun kasa yi mata magana. Yanzu cikin gidansu babu abin da suka nema suka rasa, komai Jidda ta ajiye musu shi. Ɗakin ta wanda ta ware yanzu ita kaɗai ta shiga, kayan jikinta ta cire ta yi ɗaurin ƙirji ta faɗa kan katifarta. Tunanin fitarsu da Alhaji Gali yau ta shiga yi. Tabbas tana jin daɗin abin da Alhaji Gali yake mata. Wani murmushi ta saki ta furta, tabbas duk yanda za a yi sai na mallaki Alhaji Gali ya zama mijina. Yanzu abin da ya rage min samun kanshi zan gama yi.
Waya ta ɗauka tana danna namba Alhajin. Sai ta kusa katsiya sannan ya ɗaga yana faɗin, "Baby na, ya aka yi ne? Ko na dawo baki gaji da gani na ba ne?" Jiya ta kashe murya ta ce take faɗin, "Alhaji na na kaina, in za mu kwana tare da kai mu yi ni tare, ka san ba zan gaji da kai ba." Wata dariya Alhaji Gali ya shiga yana faɗin, "Kar fa ki fasa min kai da yawa haka baby na. Ki shirya an jima sai ki zo ki raka ni wani gurin. Daga nan sai mu kwanta ko." Jiya ta yi wani fara ido tamkar tana gabansa ta ce, "An gama mai Alhaji na." Nan suka shiga musayar kalmomin batsa tsakanin su, Jidda har wani tanɗa baki take yi. Bayan kwana 2, Nabila sosai ta mai da hankalinta akan karatu, gashi yanzu sun fara shirye-shiryen zana jarabawar fita. Yau ma kamar kullum tana tasowa daga school ta shirya ta wuce gidan Alhaji Gali. Tana tafi a hanya cikin zuciyarta tana lissafin an kusa sallamar ta kuɗin aiki ta samu ta buga waƙa. Gashi mai studio ya ce mata zai haɗa ta da Umar M Sharif da su Nura M Inuwa ta ringa yi musu amshi. Wani daɗi ta ji lokacin da ya ce mata hakan. Dan babban burinta ta ga waɗannan manyan mawaƙan. Tana shiru tana nazari har ta ƙarasa gidan Alhaji Galim. Aikin da ta saba yi tana zuwa ta fara yi abinta. Tana cikin kicin tana aiki sai ga Larai ta shigo. Gaisa suka yi sannan Larai ta ce mata, "Ya kamata ki je ki huta. Na ga kin gaji da yawa." Nabila ta yi murmushi ta ce, "A'a, ba sai na huta ba ma, tunda ai na kusa ƙarasa ga gaba ɗaya." Wani lemo Larai ta bawa Nabila ta ce, "Gashi ki sha, ni ma yanzu na ɗauko a firiza." Nabila ta ansa zuciyarta ɗaya ta kafa robar lemun ta sha. Suna tsaye suna hira kawai sai Nabila ta fara jera hamma. Tuni Larai ta yi wani murmushin mugunta tana faɗin, Yau kin shiga gonar Hajiya Sara da Hajiyar Dubai. Dama shirin da suka miki na san shiri suke a kanki. Dole sai sun fanshi abin da kika musu." Tun jikin Nabila ya sanyi ta fara ƙoƙarin faɗuwa. Da sauri Larai ta riƙe ta tana karɓar wuƙar hannunta da take yanke kabej. Riƙe ta ta fito da ita daga kicin ta nufi ɗakin Hajiya da ita. Tana shiga da ita Hajiya Dubai da Hajiya Sara suka ƙyalƙyale da dariya suna faɗin, "Yau mara kunya ta shigo hannu. Za ki ji a jikinki. Don yau ɗin nan sai jikinki ya gaya miki. Tabbas kin yi da ƴan halak." Hajiyar Dubai ta ce, "Kwantar da Nabila," cewar Hajiyar Dubai kenan. Kwantar da Nabila suka yi akan makekin gadon Hajiya Sara sannan suka sallami Larai. Tashi tsaye Hajiya Sara ta yi tana hawaye tana haihuwa kan gadon inda Nabila take. Hannu ta sa ta zare mata hijab ɗin jikinta tana faɗin, "Kullum cikin hijab tamkar wata matar liman." Hannu ta sa ta cire mata ɗan kwalin ta ake gashin kanta ya baje a kan gadon. Tsaya suka yi su dukansu suna kallon baiwar gashin da Nabila take da shi. Hannu Hajiyar Dubai ta kai kan nata tana shafa sa. Ta sankuya tana shishiyar gashin tamkar wata mage. Hajiya Sara kuwa tuni ta ruɗe ta to jarida. A tare suka furta wa suna kai hannunsu don taɓa ji suka yi an buga ƙofar ɗakin tamkar za a ɓalla ƙauren. Yaushe ta shigo tana wani irin hutu tamkar mawuranciyar zaki. Tana zuwa ta hawo ko ta kansu bata bi ba ta janyo Nabila tana ƙoƙarin fita da ita. Hajiya Sara wacce ta fara fita ya cinta ta ce wa Jidda, "Ke ƙaramar maya kunya, ina zaki kai ta? Wai ke ce kika kawo ta ne da zaki ɗauke ta, eh?" Jidda ta ce, "Ina so ki sani, tunda na yarda da buƙatar ku ba dole sai kun lalata Nabila ba. Duk abin da kuke buƙata ina muku, to me zai sa sai kun yi lalata da ita? Tabbas ba zan tsaya ina kallon ku ku yi mata wani abun ba. Yanzu na shigo cikin gidan nan na samu Larai a kicin na tambaye ta yau ko Nabila ta zo. Ta ce ta zo amma kun sa mata ƙwaya a lemu ta sha ta yi bacci, za ku yi amfani da ita. Tabbas kun yi kuskure sosai, dan ba zan taɓa bari ku lalata rayuwarta ba." Hajiyar Dubai cike da ƙulwa ta ce, "To ke meye naki a cikin ne? In an lalata rayuwar tata, me damuwarki a ciki? Ke ma aikin gama lalacewa sai ki murna ita ma ta lalace." Yana ta yi murmushin takaici sannan ta ce, Ni ma da na lalace wannan ra'ayina ne, kuma a yanzu ma akwai abin da nake jira in shiryu na dawo yadda nake. Tana gama faɗan hakan ta taɓi Nabila a kafaɗa da ƙarfi za ta fice da ita. Hajiya Sara ta wani finciko Nabila daga kafaɗar Jidda suka faɗi dukansu. Duk wannan abin da ake yi Nabila bata san ana yi ba. Da sauri ta miƙe tana kuma nufar Nabila za ta ɗauke ta. Wannan karan Hajiyar Dubai a fusace ta wanka wa Jidda mari kafin ta gama ajiye hannunta, ita ma Jidda ta mayar mata. Sai suka yo kan Jidda ita da Hajiya Sara. Dama Hajiya Sara tana jin haushin Jidda sosai akan Alhaji Gali. Tunda take da Alhaji Gali, inda yana gari baya kwana a ko ina sai a gidanta. Amma jiya yana gari ya kwana da Jidda a hotel. Jidda tana ganin haka ta yi saurin ɗaukar kwalbar turaren da ke gaban madubin Hajiya Sara ta bugawa Hajiya Sara. Wata ƙara ta saki tare da riƙe goshinta tana matsawa. Ko da Hajiya Dubai ta ga haka jini ta yi baya tana ƙoƙarin guduwa. Jidda tana huci ta ce, "Ku taho mana, ashe rashin kunyar taku ta ƙarya ce. Wallahi akan ƴar uwata ba abin da ba zan yi ba. Ko da na amince muku ba don son raina na yarda da Alhaji ba, sai don kar ku yi mana wani mugun abun. Na san amincewar ɗaya daga cikinmu zai sassauta wani abun akan rashin amincewar mu. Saboda fara amince muku da na yi, sai da na yi saboda amince muku da na yi sai da na yi da na sani sai da na nisanci Nabila saboda ku. Don haka ba zan bari wani abu mara daɗi ya faru da ita ba." Sai ta sunkuya ta sassaɓi Nabila ta miƙar da ita suka fice daga cikin ɗakin. Jidda bata tsaya da Nabila ko ina ba sai gidansu. Tana shiga ta samu gidan babu kowa, Inna Zulai ba ta nan, ita kuma Umma Nabila tana cikin ɗaki tana bacci. Kwanta da Nabila Jidda ta yi akan tabarma, sannan ta ɗauki wata ƙatuwar takarda da biro ta yi rubutu kamar haka. "Daga yau kar ki ƙara zuwa gidan Alhaji Gali aiki. Komai kike so ki mini magana a wannan layin za a kawo miki." Namba wayar Jidda ta rubuta, sannan ta buɗe jakarta ta ƙirgo 15,000 ta naɗe a jikin takardar ta ajiye wa Nabila kusa da ita ta fice. Ko da Nabila ta farka daga barci tashi ta yi ta ji kan tana yi mata bala'in ciwo. Da mata ta fara kallon cikin ɗakin nasu, sai sannan ta tuno ai tana gidan Alhaji Gali ta yi bacci. To waye ya dawo da ita gidansu? Shigowar Umma ta ɗaki ita da Raihan yasa ta dawo daga tunanin da take yi. Duban Umma ta yi wacce ta yi alwala, Raihan tana ƙoƙarin shimfiɗa mata da duma ta ce, "Umma na, wai yaushe na dawo daga gidan aikin ne?" Umma ta ce, "Yaushe zan sani Nabila, ina bacci kika dawo. Don Raihan ta ce su ma da suka dawo ita da innarta samun ki suka yi kina bacci." Nabila shiru ta tana nazarin maganar Ummar tata. Ita dai a iya tunaninta ta san bata dawo gida da ƙafafuwanta ba. Raihan fita ta daga cikin ɗaki, ita ko Umma ta tayi da sallah. Nabila ta yunƙura za ta tashi sai kuwa ta ga wannan takardar a kusa da ita. Da sauri ta janyo ta ta fara warwarewa. Kuɗin ne suka fara zubowa jikinta, ta bi su da kallo sannan ta fara karanta rubutun da aka yi a jikin takardar. Bayan ta gama karantawa ta shiga nazari, waye wannan ya yi mata wannan rubutun? Ta so ta tunano a ina ta san wannan rubutun sai kuma ta manta. Wata zuciya ta ce mata ko dai Jidda ce ta yi miki, ko dai Jidda ce ta yi miki shi. Sannan can ta nisa ta ce, Jidda ai ta zaina zuwa gidan Alhaji Gali kuma ta daɗe ba ta zuwa gidansu bare ta shiga harkar ta ma. Ɗaukar kuɗin ta ta ƙirga su ta gani saka su ƙasan tabarma ta yi har takardar sannan ta miƙe ta fita daga cikin ɗakin. Hajiya Sara sosai ta ji takaicin abin da Jidda ta yi musu. Tabbas sai ta koya mata hankali, sai ta san ta yi da 'yar halak. Hajiyar Dubai ma haka ta ƙudurta a ranta don tabbas zuciyarta ta kaɗantu da son jikin Nabila. Duk yanda za a yi sai ta mallake sa ko da kuɗinta za su ƙare ne. Tafiya ta yi ta bar gidan nan ta a ɓace. Jidda kuwa tuni cikin kissa ta faɗa wa Alhaji duk yanda suka yi da Hajiya Sara. Alhaji Gali an sha gaya masa matarsa manema na neman mata amma har yau ya ƙi amincewa saboda yana son ta sosai. Yanzu ma yanzu da ta gaya masa yadda Hajiya Sara take son lalata Nabila kawai ya ji ne. Shi dai in neman maza aka ce tana yi ya sani sosai. Sai kuwa tara ƙawaye a cikin gidan. Cewa Jidda ya karta da zai wa Hajiya Sara magana. Nan Jidda ta ji gaba da masa kalamai masu daɗi. Nan nan ta huɗa shi ya fara neman ya fara Yau kwana biyu Nabila ta daina zuwa gidan Alhaji Gali tamkar yadda aka rubuta mata.
Kuma a lokacin ta tuna ai tana kicin tana aiki, Larai ta bata lemu ta sha. Tun daga lokacin bata ƙara tsintar kanta a ko'ina ba sai gidansu. Kuka ta yi sosai tana addu'a Allah ya sa ba su yi mata komai ba. Tabbas sai ta san yadda ta haɗu da Larai ta ji dalilin da ya sa ta yi mata hakan. Wannan kuɗin kwai bata taɓa ko ficika ba a ciki. Kuma tana zuwa school ɗinta har sun fara zana jarabawar fita. To masu sauraron mu, a daidai nan gaɓar za mu dakata.